A labarin kuma da muke ƙara samu wanda DW Hausa ta rawaito ta yi tattaunawa da shi Ahmad Isa ɗin dangane da al'amarin Husaina da kuma kariyar da ake ƙoƙarin bata dangane da farmaki da ake shirin kai mata. Ahmad Isan ya bayyana cewa wani ne daga cikin sojoji wanda yake aiki a wajen ya tabbatar masa da cewa ko shakka babu akwai yiwuwar a kama Husaina Ilyas sakamakon maganganun da ta yi wanda ya tonawa da yawa daga cikin sojojin da suke da hannu wajen azabtar da mijinta asiri, wanda hakan ya sa shi Ahmad Isa ɗin ya yi ƙoƙari ya ɗauke Husaina daga inda take zaune zuwa wani guri da ba a san ina ne ba. Ya bayyana hakan ne a hirarsa da suka yi da DW Hausa. Za mu so ku ji cikakken hiran domin ku ji irin matakan da ake ɗauka don ganin an daƙile yunƙurin cutar da Husaina Ilyas bayan bayyana gaskiyan da yake gudana dangane da tsare mijinta. Bari mu ba ku dama domin ku saurara sai ku yi alƙalanci.
An kira ta an gaya mata, kuma in ta faɗa min da bakinta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take.
Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa, aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta daidai kai.
Wani a cikin ma'aikatan abokan aikin mijinta shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa.
Amma ordinary president, kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa?
In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka, ni yana iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma, tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu.
To yanzu ya tsaron lafiyar ita Usaina yake, Ilyasu, dan na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji daidai wannan gaba.
To in ka ga dai an taɓa lafiyar ta, to an kashe ni. Dan yanzu haka tana tare da ni. Barayi suna nan sun bazu a gari, suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganin tara kuɗin nan.
Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da magana tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba.
Insha Allah. Yawa, in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta, duniya za ta ji.
Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike, wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abun. Ya kuka ji da wannan, tunda kai ne ka fara bankaɗo labarin?
Sunana Ordinary Ahmad Isa, an fi min inkiya da Ordinary President.
To, Ordinary President, gashi kun yi interview da Usaina Ilyasu, matar Seaman Abbas, wadda rahotanni suke nuna cewa kamar ana yada jita-jitar cewa rundunar sojin ruwa ta mata barazanar cewa za ta kama ta saboda interview ko kuma hirar da ta yi da ku. Ya gaskiyar magana take ne?
Ɗaya daga cikin ma'aikata na wadda ake kira Mufida, ita ta kira ni da sassafe, ta ce min matan da ta kira ta, ta ce mata tun da ta yi hirar nan da mu, mutane na ta kiranta, mutane daban-daban, wasu suna mata ala kyauta, wasu suna cewa me yasa ta yi hirar da gidan rediyon Human Rights Radio and Television, wasu kuma na mata barazanar wai ana nan ma ana takin lambata, ana neman ta a kama ta. Ina jin haka sai hankali na ya tashi, na shiga gari ina neman yadda zan yi in gane ina take ainihin matsuguninta. To Allah ya taimaka, akwai lambar wata mata da ke tare da ita, tunda ita lambar ta ma a lokacin lambobin ba sa tafiya. To muka kira wannan matar da ke tare da ita, ta ce mana eh, akwai wannan barazanar, su yanzu ma a kiɗime suke, ba su san yadda za su sa inda za su sa rayuwarsu ba. Na ce su faɗa min inda suke, na je na lalube su, na ce su tsaya bakin tashar police station na Mabushi, na kosu. To kuma can daga baya da yammaci ta ce min mutane kuma abokan aikin mijinta sun kira ta, sun ce ma ai yanzu mijin, tunda ta yi wannan hirar, yanzu mijin ya samu kulawa ta musamman, da ba a bashi abinci a kan kari, yanzu ana Jiya wai abincin wajen kala uku aka zo mai da su ya zaɓa, har ake tambaye shi yaushe ne ya yi magana da matar shi na ƙarshe da ake cewa za a saya mishi waya.
Abu na farko kenan, babu gaskiya kenan idan na fahimta a cewa ita su sojojin
Ba za mu ce babu gaskiya ba, ba za mu ce babu gaskiya ba, Najeriya ce.
To ya abin yake?
Ana iya cewa tun yawa a tunda an kira ta an gaya mata kuma in ta faɗa min da bakinta, ai shi yasa hankalin nawa ya tashi ne maza na ɗauke ta daga inda take.
Ita da kanta ta faɗa maka cewa an kira ta daga rundunar sojin ruwa, aka ce mata za a iya kama ta saboda wannan hira da ta daidai kai.
Wani a cikin ma'aikatan abokan aikin mijinta shi ne ya kira ta ya ce mata ga abin da ake kitsawa. Ban ɗauki abin da wasa ba, tun da ta faɗa min haka na ɗauko su na kiyaye. Ba zancen jita-jita ba ne, wani ya kira ta ya faɗa mata haka, shi ya sa hankali na ya tashi.
Amma ordinary president, kuna da tabbacin cewa wannan kira daga rundunar sojin ruwa ne kuwa?
In kana neman lambar wanda ya kira ta ya faɗa mata haka, ni ina iya neman lambar wannan mutumin daga wayarta in tura ma, tunda Allah ya sa ina da lambar ka yanzu.
To yanzu ya tsaron lafiya ita Usaina yake, Ilyasu, dan na san shine kamar mutanen Najeriya za su so su ji daidai wannan gaba.
To in ka ga dai an taɓa lafiyanta, to an kashe ni. Don yanzu haka tana tare da ni. Duk abin da na san zan iya wa ‘ya'yana na ciki na, iyali na, shi nake yi yanzu. Abin takaici a nan shine bayan wannan abin ya faru da ita, sai wasu suka shiga gari suna cewa za a tara mata kuɗi na ƙarya da wofi. Ko yau da safe na yi bayani akan maganan, wani ma ya kira ni ana ce mishi Aminu J Town, ya ce an haɗa shi da ita, ya yi magana da ita kuma ta ba da izinin a ba da account ɗinta a tara mata kuɗi. Ko da muka gama shirin da na kira ta, ta ce a'a, ba ta yi zance da kowa ba. Akwai bayan magariba da muka yi magana, wani ya kira ta, na ce ta sa a speaker, ya kawo zancen wannan gidauniyar, na ce a'a, mu abin da ke gabanmu yanzu zai yadda mijinta za a bi mishi haƙƙin shi, ita ma a bi mata haƙƙinta a matsayinta na matar shi, ba maganan kuɗi ba ne. Na ce in ma maganan kuɗi ne, in lokacin ba ta jarin ya in bai wuce kuɗi miliyan 2, miliyan 3 ba naira, zan iya cirewa daga aljihuna in ba ta, ba sai an yi terere a duniya ba. Man yau an wayi gari ina shiri, wani Aminu J Town ya kira ni ya ce wani ya kira shi daga Saudiya za su tara mata kuɗi da sauransu, kuma ya ce ya yi magana da ita. Bayan shirin na kira ta, ta ce wallahi ba haka ba. To mutane da yawa, akwai wata ma'aikaciyar Arewa 24, ita ma ta sa har da account number. Barayi suna nan sun bazu a gari suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganin tara kuɗin nan.
Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da magana tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba.
Insha Allah. Yawa, in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta duniya za ta ji.
Karamin ministan tsaro Bello Matawalle da kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, kowannensu ya fitar da sanarwa yana cewa zai bincike, wato ya ma kaddamar da bincike kan wannan abun. Ya kuka ji da wannan, tunda kai ne ka fara bankaɗo labarin?
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa kada a yi rufa-rufa daga baya. Domin dukkan mu 'yan Najeriya ne, mun san wasu abubuwan in ka ce an ce za a yi bincike a Najeriya sai dai a lahira. Allah ya saka musu da alkhairi, ba ai ba su kaɗai ba. Fika na da ra'ayi akan abin, sauran mutane ya mobilizing ɗinsu, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi.
A ƙarshe menene kuke son ku gani ne ƙarshe ya faru?
Duk wanda ka ga yana haƙar rami ya ce maka rijiya yake ginawa, me yake son ya cimma a ƙarshen gina rijiya?
Da alama ruwa.
Ka ce min ruwa. Ba ai in dai masa yake ginawa wannan da ba, amma in dai ya ce rijiya yake gina, ruwa yake nema. Wannan bawan Allah da aka kulle shekara 6 ba kwakwaran dalili, a sake shi kuma a tura shi asibiti ya samu lafiya.
Tunda haukan ma makala min shi ita aka.
A labarin da muke samu yanzu da daren nan, mijin Husaina Ilyas wanda aka ɗaure shi aka yi ta cece kuce a kansa a kafafen sada zumunta a kwanan nan, an ba da daman belinsa domin ya je ci gaba da samun lafiya. An ba da wannan daman ne sakamakon dai ƙorafe-ƙorafen da mutane suka yi. Sannan bayan haka ana ci gaba da gudanar da bincike dangane da hakikanin gaskiya game da al'amarin da ya shafe shi. Sannan ana ƙoƙarin ɗaukan matakin da suka dace bayan neman lafiyar nashi. An buƙaci a ɗauke Husaina daga inda take zaune zuwa wani guri ɓoyayye domin tabbatar da an bata tsaro sakamakon maganganun da ke yawo cewa akwai yunkurin cewa ana iya neman rayuwarta saboda bayyana wannan asiri da ya daɗe a rufe, wanda ta fito ta bayyana shi lokaci guda, wanda hakan ya ɗauki hankulan mutane. An dai daɗe dai a arewa ba al'amura irin wannan ba. An daɗe ba al'amarin da ya sanya mutane kuka kamar wannan ba. Wannan ya sa mutane fa suka dinga ɗaukan darussa masu yawa dangane da makoman Husaina, a inda mazaje da dama suke fahimtar cewa ka auri matar da za ta zama uwa gare ka sannan ta taimaki rayuwarka ita ce mace. Sana wani jawabi da za mu iya sa muku a gaba shine ƙarin jawabi game da hakikanin sojan da ake zargi da aikata wannan laifi, wanda mun yi wasu jawaban a baya, amma mun ƙara samun wasu ƙarin haske dangane da sojan da ake yada hotonsa ana cewa shine ya aikata wannan mummunan aiki. An tabbatar da cewa ba shi bane, wanda mun bayyana hoton, za kuma mu ƙara bayyana shi kamar yadda za ku gani a cikin wannan jawabi.
Jama'a, ina ma kowa fatan alheri. Ya kuke? Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Duk wanda yake TikTok da Instagram da kuma Facebook ya san case ɗin wannan mata. Wannan kowa ya sani, ba abin da zan zo kuma in maimaita ba. There's no need in maimaita, don duk wanda ya bi wannan case tun farko sai ya tabbatar ya ga ƙarshen shi. Wannan sunan shi MS Adamu, ɗan Taraba ne, haifaffen Taraba ne, family ɗin Labdo ne. Asali shine firstborn ɗin gidansu, kuma mutumin kirki ne. Kuma shi wannan soja ne. Wanda ya zalunci Abbas mijin Hassana, shi kuma Navy ne. Kun ga akwai bambanci, amma sunansu ɗaya. Shi ma sunan shi MS Adamu, shi wannan ma sunan shi MS Adamu. Don Allah don Annabi, hotunan da kuke yadawa na wannan bawan Allah ba shi bane. Ba zai, wannan bawan Allah ba zai iya aikata abun da ba daidai ba, kuma ba zai iya aikata abun da ba shi ne aka tsara musu a wajen aikinsu ba. Duk Jalingo kowa ya san shi mutumin kirki ne, ba a taɓa jin shi yana hayaniya ba, ba a taɓa jin shi yana zaluntan wani ba, ba shi da zalunci, ba shi da mugunta. Wannan mutum duk wanda ya san shi ya san shi da ibada ne, kuma shi wannan akwai tsoron Allah. Shi wannan Adamu wanda ya zalunci Abbas ɗan Jos ne, kuma Navy ne, ɗan Jos ne kuma Navy ne. Don Allah don Annabi, hotunan da ake yadawa a daina yadawa haka. An riga ma an bata mishi suna. In ya ce shi yanzu bai yadda ba hotunan shi da ake yadawa, ba za mu ji daɗi ba. Don Allah don Annabi, ku ciccire daga shafunan ku, ku bar yada hotunan shi. Shi bai da zalunci a rayuwar shi, shi mutumin kirki ne. Don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Ita kuma Allah ya fidda mijinta. Shi kuma wannan wanda ya zalunci mijinta, wanda ya zalunce ta, Ubangiji Allah ya saka musu, Allah ya fidda shi. To shi hotunan shi ba a yada ba, don ba a samu hotunan shi ba tukun. Saboda haka don Allah don Annabi, wannan ba shi bane, ba shi bane, ba zai iya aikata irin wannan ba. Wannan mutum ba shi bane, mutumin kirki ne, kowa ya sani. Don Allah da Annabi ku yi haƙuri. Ni ma da na gani abin ya bani mamaki, sai da na kira na tambaya daga Jalingo, na ce mutumin nan don Allah da Annabi shi ake yaɗawa da gaske ne? Aka gaya min gaskiya, aka ce ba shi bane, shi wanda ake tuhuma ɗan Jos ne. In kuka ba ku waɗanda suke posting ba su gama duba bidiyon ba, in ka gama duba bidiyon za ta ai at last ta faɗa ta ce shi wanda ya zalunce ta ɗan Jos ne, ɗan Jos ne, ba ɗan Taraba ba ne.
Taraba ba za su iya, ‘yan Taraba ba za su iya yin irin wannan abun ba. Muna da tarbiyya dukanmu. Ba za a taɓa aikata irin wannan abun ba. To ni dai na faɗa muku. Kar in ji kuma wani ya zo yana gaya min magana, saboda ni abin da na faɗa ne. Ni 'yan Taraba na sani, ban san wani state ba. 'Yan garinmu dukanmu muna da tarbiyya, kuma bayan tarbiyya muna tsoron Allah. Ku bi duniya a hankali. Duk wanda yake yin mugunta akwai ranar sakayya. Kun ga ranar sakayya ya zo, kuma ni na san yanzu yarinyar nan, matan nan, dalilin fitowa social media ta yi wannan magana, in Allah ya yarda damuwar mijinta ya ƙare, nata ma ya ƙare. Saboda haka duk wanda yake son ya yi zalunci nan gaba, to ya tuna fa akwai ranar sakayya. Sakayyan da yanzu baya jira sai an mutu, baya jiran lahira. Abinda aka ce ga ko tausayi babu.
A wani jawabi kuma da muka yi karo da shi a shafin Datta Salafi, ya yi wasu muhimman jawabai dangane da al'amarin da ya faru da wannan bawan Allah, wanda aka bayyana cewa zuwa sallah ne sanadin wannan musifa da ya fada. Datta Salafi ya ƙara da jawabin China daga cikin gyaran da muke fata a yi a harkar tsaro. Ko kun san cewa zuwa sallah ko coci ba dalili ba ne da zai hana ka amsa kiran oganka ko zuwa gurin aiki? Zuwa sallah yana daga cikin abin da ya jawo wa wannan bawan Allah wulaƙanci. A cikin al'amuran soja, idan oganka ya kira ka ko kana kan matarka ne, haka za ka haƙura baka gama abin da za ka gama ba, dole ka amsa kira. Sannan daɗin ƙara, ko wanka kake idan aka kira ka, haka za ka fito da ruwan sabulu a jikinka. Dole ka amsa kiran wannan ogan dole, kamar yadda suka haramta ajiye gemu. Idan polis ko ɗan sanda ya ajiye gemu alhali baya section na intelligence, to laifi ne, sun ce wai ƙazanta ne. Ku sani Yahudawan Ingila ne suka sa mana wannan tsari na dokoki a cikin aikin soja da polis. Muna buƙatar a yi gyara wanda za su dace da addini da al'adunmu. Dole a gyara dokar da za ta martaba yin ibada ga musulmi da Kirista. Dole a yi dokar da za ta ba da damar ajiye gemu, domin ajiye gemu ibada ne mai ƙarfi ga musulmi. Tanadatta a salafin ya ƙara da wasu jawabai kuma, inda ya ce abin da ya kamata ku fahimta akan kes ɗin Seaman Abbas ta fuskar tsaro. Ya ce kes ɗin Seaman Abbas ya fara ne da cewa an tura sa wani special operation a jihar Taraba ƙarƙashin jagorancin kwamandan su MS Adamu. Wata rana sai wani abu ya faru, kwamandan su Abbas ya kira sojojinsa. Kowa yana nan sai Sima Abbas ne baya nan. Dawowar shi da ke da wahala sai kwamandansa ya haushe da faɗa. Ya ce a ƙwace bindigarsa, kamar yadda matar Abbas ta faɗa. A nan ne dai Abbas ya ki bada bindigar, har a gurin ƙoƙarin ƙwace bindigar, bindigar ta tashi. Sai kwamandan ya zarge shi da laifin yunƙurin kashe shi. Akan wannan dalilin ne MS Adamu ya yi sanadin zaman Abbas kurkuku na tsawon shekaru 6. Ya ce mu duba abin ta fuskan tsaro a dokar aikin soja da polis, idan ka je armory, wato ɗakin ajiyar makamai, kai signing na bindiga da sunanka da force na number AP number ko service number, ka fita bakin aiki kenan. To ko shugaban sojoji ko shugaban 'yan sanda bai da ikon ya ce zai karɓi bindigar ka, har sai idan ka mayar da bindigan ka yi signing na returning. Wanda yake da wannan iko na karɓan bindigan ka ko baka dawo shine General Commander in Chief, wato shugaban ƙasa. Idan kai jami'in tsaro ka ɗauki wannan bindiga daga inda ake ɗauko ta, sai oganka ya ce ka bashi, sai kai wato ainihin ganganci ka bashi. Idan ya je ɓoye bindigar kuma ya ce baka bashi ba, kai za a tuhuma ba shi ba, domin sunanka ne akan bindigar. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin al'amarin da ya kamata mu sani. Ya ce shi yasa idan soja ko polis ya ɗauki bindiga ya tafi bakin aiki, sai aka kashe shi aka ɗauko bindigarsa, farkon abin da za a fara tambaya shine ina bindiga, domin a ka'idojin aiki bindiga ta fi rayuwar jami'an tsaro muhimmanci. Dalilin faɗin haka shine a rayuwarka kai kaɗai aka rasa, ita kuma bindiga za a iya zuwa a kashe dubban mutane da ita. Abu na gaba shine idan kun fahimci wannan jawabi da na yi, wanda na yi shi a sama, za ku fahimci cewa Seaman Abbas ya yi daidai da ya hana kwamandan karɓan bindigarsa, san bai yi laifi ba a wannan ɓangaren. Abu na biyar kuma kurkuku, wato ita ce cell na 'yan sanda da sojoji, guard room kenan ko kuma quarters guard. Ya ce wannan guri baya da maraba da ɗakin kwanan non-commission officer.
Jami'an tsaron da ba su kai matakin one star ba, za a iya kulle soja ko police a cell ɗinsu har ya yi ritaya. Ba laifi ba ne, duk a cikin aiki ne. Civilian, dokar ƙasa ta ce kar a kulle shi a cell fiye da awa 48 ba tare da an kai shi kotu ba. Idan kun fahimci wannan, kullewar Seaman Abbas da aka yi cikin cell na sojoji ba laifi ba ne a ka'idar aikin. Sannan kuma soja da polis ba sa zuwa kotun da ake kai fararen hula domin suna da nasu kotun. Sojoji suna da kotun da ake kira da court martial, yayin da su kuma polis suke da kotu da ake kira da orderly room. Ba a yi wa jami'an tsaro tuhuma a kotun idan ba shi da lafiya. Tsare Seaman Abbas a cell tsawon shekara 6 zai iya zama laifi idan an ci zarafinsa ta hanyar azabtarwa ko kuma an hana shi neman magani, domin ba za a iya masa trial ba alhali bai da lafiya. A tsarin kotun soji, kotun martial yana da matuƙar wuyan sha'ani. Soja yana shafe tsawon shekaru yana jiran trial ba a masa ba. Wannan yana da ɗaya daga cikin kusakurai ko babbar matsalar da ke faruwa a gidan soja. Soja ya yi kwana 40 ko wata 3, shekara ɗaya a kulle cikin kurkuku. Wannan ya zama ruwan dare saboda aiki ne mai tsauri gaskiya, musamman idan an yi rashin dace da mugun oga. A ƙarshe dai muna fatan kadiyar Seaman Abbas za ta buɗe wani sabon babi da zai kawo gyara a ma'aikatan tsaro.